Akwai wani abokina da za a yi biki a gidansu. So lokacin sun sa wani mawaƙi ya musu waƙa, bai yi ba da wuri, ni kuma sai na ce bari in ɗan jarraba tunda ina da kamar ra'ayin abun a wannan lokacin. Sunana Ahmad Idris Abdulkarim, wanda aka fi sani da Ahmad Delta. An haife ni a Warri Local Government a Delta State, inda na primary school ɗina na kuma secondary school ɗina kafin na tsallaka jihar Sokoto, inda na ci gaba da karatu. A taƙaice dai karatun bai nisa ba kuma saboda yanayin rayuwa yau da gobe aka samu naƙasu a wannan ɓangaren kuma na faɗa harkar waƙe-waƙe. Wannan shi ne. Na tsinci kaina a harkar waƙa a jihar Sokoto lokacin waƙar biki ce ma. Akwai wani abokina da za a yi biki a gidansu, ana ce masa Ahmad Hamza, ɗan Kaduna ne. So lokacin sun sa wani mawaƙi ya musu waƙa, bai yi ba da wuri, ni kuma sai na ce bari in ɗan jarraba tunda ina da kamar ra'ayin abun a wannan lokacin. So da na zo na yi na gwada, na je studio aka yi guiding ɗina, na yi lokacin sai na ji ai zan iya zuwa gaba ma. So a haka na jajirce, na ci gaba da yi kaɗan kaɗan har Allah ya sa muka kai ga wannan matakin. Eh to gaskiya a taƙaice ban taɓa cire album a ce irin waƙoƙi 10 ko sha kaza lokaci ɗaya na sake su ba. Amma yawanci waƙoƙina single tracks nake sakewa. Akwai waƙa ta Mafarki wadda ake cewa da kallo guda jikina da rai kin sace. Akwai waƙa ta Na Ci Dubu wanda last year 2024 ta yi fice cikin waƙoƙin Hausa. Akwai kuma waƙa ta da ake cewa Lubiya, ba wanda ya kai mai yin soyayya jure baƙar wuya, tamkar hatsari take in an faɗa dole a tausaya. Da kallo guda jikina da rai kin sace, kalaman yabo idan zane yi su dan ke ce.
Na jin yawan bugun zuciya ba sassauci, na san ki ko ina zan faɗa a san ke ce.
Sai kuma ɗayar da aka fi sani da Lubiya. Ba wanda ya kai mai yin soyayya jure baƙar wuya.
Tamkar hatsari take in an faɗa dole tausaya.
Sai ɗayar Na Ci Dubu sai dai su ƙyale ni.
Na ci dubu na wuce su nuna ni. Na ci dubu rabbi ya yarda.
Su bar ni sai ceto dan na ci dubu a kan sanki. Wannan shine. Mafarki ce saboda ta taɓa wani ɓangare daga cikin rayuwata. Na fi son yin waƙa saboda a nan aka sani, nan ne layina. In ka ga na fito a fim to ba mamaki wani producer ne ko wani abun nan ya ga zan iya ya neme ni a wani ɓangaren. Amma na fi son waƙa. An fuskanci abubuwa da dama wanda wani lokacin ma na ji kamar ma na haƙura da harkar na daina ta. Don akwai takin da ma sai da na koma gida, na koma lokacin muna Delta State, na koma Warri, na ci gaba da 'yan bige-bige na kafin daga baya kuma na ƙara dawowa saboda irin situation da na tsinci kaina da sauransu. A mazan gaskiya Adamu Zango na burge ni sosai tun kafin ma na fara waƙa. Sai na biyu kuma zan ce Aisha Humaira wacce muna tare da ita, sai kuma Nafisa Abdullahi, ita ma tana burge ni sosai. Salona na kaina wanda ni nake ƙirƙirarsa ba aron hannu nai ba. So duk salon da za ku ji a waƙoƙina, wanda suke sauraro na suke bibiya ta, da sun ji muryata sun gano wannan salon Ahmad Delta ne. Karatun Alƙur'ani ba da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ban yi ba a ce na yi yana bakanta min rai matuƙa fiye da ba a tunani. Duk wanda ya sanni a shekaru 10 da suka wuce, na iya ɗinkin hannu wanda zan zauna riga na yi zane kuma na yi ɗinki na murza zare da mazari da duk abin da ya kamata. In dai ɗinkin hannu ne wannan layi na ne. Akwai lokacin da na ɗan shiga wani hali, akwai ɗaki na ba zata ta mun wata irin gudunmuwa, so ba zan iya manta da wannan ba gaskiya, kuma na ji daɗinsa sosai alhamdulillah. Babban abin baƙin cikin da Ba zan iya manta ba shine lokacin da aka sa ranar aure na da wacce na so na aura, sai da aka zo an fara irin bikin al'ada kafin ɗaura aure, dama ana yi al'adar mu ce a Nijar da sauransu, kuma abin bai zo ya yiwu ba. Allah bai kaddara matata ba ce. So saboda da abin da kake so aka ce ka rasa shi, wanda saura kiris ka same shi, abu ne wanda ba za ka iya manta da shi ba gaskiya. Babban burina shine in gama lafiya na cika da imani. Na farko sai ka zama jajirtacce, ka zama mutum mai son abin da kake so ka yi. Idan kana son abin da kake so ka yi, to za ka jajirce a kai. Ita rayuwa mataki ce, yau kana kan wannan matakin, Allah zai ɗaga ka zuwa wani matakin da kai baka taɓa zato baka taɓa tsammani ba. So sannan kuma ka yi addu'a, ka ci gaba da yin abin da kake yi. In Allah ya dan kana da rabo a kai, Allah zai taimake ka. In babu kuma, duk muna fata Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi ko wani ɓangaren abubuwa na rayuwa.